أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna taya ku murna na wannan rana mai muhimmanci a tarihi da aka samu haihuwar fiyayyen halitta, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Allah ya sanya mu cikin jama'arsa da jama'ar alayensa tsarkaka. Babin halaye, me hali? Matakin farko kenan. Kamar yadda ina godiya kafin fara ga mai girma Dr. Yunus Muhammad Sani da sauran malamai da suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alheri. Halayen manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Idan muka ce hali, wata ɗabi'a ce da ta zamanto mallaka ga mutum. Idan mutum bai mallake ta ba, ta yi sai an jima ta bujiro masa, sai a kira, ba za a kira ta halinsa ba. Shi yasa ma wani lokaci idan ya yi wani abu, za ku ji an ce wannan ba halin wane ba ne, ga kuma ya yi shi, saboda ne bai zama ɗabi'arsa ba, bai zama jiki gare shi ba. Don haka hali yana zama marhala ta ɗabi'ar mutum. Amma idan muka ce manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi shine samamme wanda Allah ya halitta, ya ba shi daraja fiye da dukkan wani wanda ya samar, kuma shi ne ya sanya shi annabin ƙarshe. Halayensa a dunkule, ta'arifin halayensa shine Alkur'ani a dunkule kenan. Halaye idan suka zamanto a tsakiya, to sai su samu daidaito. Me tsakiya? Akwai ɓangaren takaitawa, akwai ɓangaren wuce gona da iri. A tsakiya sai a samu wani daidaito. To wannan daidaiton ake so a tsaya a ciki. Misali, mutumin da yake da kyauta, idan ya zamanto abin da sunan shi kyauta a istilahin Larabci yake yi, sai zamanto mutum madaidaici a wannan waje. Amma idan ya kasance ya yi ƙasa, sai a kira shi marowaci. Idan kuma ya wuce sama, sai a kira shi mai almubazzaranci. Shi yasa shi bai takatiri ba, ya yi ƙoro, shi bai yi barna ba, sai ya tsaya tsakiya, sai a kira shi mai kyauta, mai kyautatawa. Hakanan ma misali na biyu, jarumtaka. Idan ya zamanto ya samu ya zama jarumi, to.
Wannan tsakiya kenan ya tsaya. Idan ya yi ƙasa, sai a kira shi matsoraci. Idan kuma ya wuce ya yi sama, sai a kira shi mutahawwir. Zan Hausa ya suke ce mishi mutahawwir, wanda shi san abin da ya kamata a ji tsoro ma baya jin tsoro. To shi ma wannan ciwo ne, ba burgewa ba ce. Dole ya ji tsoro inda yake abin tsoro ne, dole ya dage ya jarumta inda yake abin jarumta ne. Wannan nazariyar bayan Allah a cikin akhlaq kenan, duk da akwai wasu nazariyoyi, amma dai wannan shine muhimmi da ya fi mana bayani dalla-dalla. Za mu ga ruwayoyi a cikin Usulul Kafi kan wannan matsala da suka kawo halaye wajen 70 a matsayin runduna ta ilimi da hankali. A dacen ma an samu malamin hikima Aflatun yana da wannan shi ma ra'ayi. To, menene? Kamar yadda muka ce, akhlaq, halayen manzan rahama shine Qur'ani, kuma saboda wannan ne aka aiko shi. Halaye wasu ɗabi'u ne waɗanda ko ba wahayi hankali zai iya fahimtar su. Akwai abin da ake cewa hankali na aiki da hankali na nazari. To hankali na aiki yana riskarsu, mana ko ba a yi wahayi ba za mu iya fahimtar kyan gaskiya da munin ƙarya, za mu iya fahimtar kyan kyauta da munin rowa, za mu iya fahimtar kyan jarumtaka da munin rauni da rashin jarumtaka. Wannan wani abu ne a fili. Don haka ne hikima ta manzan rahama ta zo da cewa lallai an aiko ni ne don in kammala, in cika kyawun halaye. Ma'ana bai zo ya assasa mana kyawun halaye ba, bai zo don ya ce mana kun ga ƙarya ɗin nan, to ku gano ta, ku sani cewa mummuna ce. Kun ga gaskiya ɗin nan, su ce eh, to ku sani kyakkyawa ce. Bai zo don assasa musu wannan ba, amma abin da ya zo ya assasa musu shine ya karfafi wannan, sannan ya ba shi lamunin gudanarwa, sannan ya aiwatar, ya ba da samfur. Shi ya sa ma da ka kalli Ƙur'ani za ka ga halayensa, saboda zai ba da samfur, ya ba da samfur, ya kuma aiwatar da wannan samfur. Wannan samfuran matakai-matakai ne, mataki-mataki ne. Ta yiwu wani mataki na ɗaya zai iya, ta yiwu wani mataki na biyu zai iya. Abinda ake so shine mutum ya mataki na sama, amma in ba zai iya bai yi ƙasa, kada ya yi ƙasa sosai, yi mataki mai bi masa, sannan mai bi masa. Amma ya sani sakamako da natija da Allah yake bayarwa yana ba mataki na sama fiye da na mai mataki na ƙasa. Sannan wani lokaci, wannan shi ma ba zan wuce ba sai na ba da misalsalinsa, wani lokaci matakan sukan bambanta da mutane, shi ma dai shi ma wani mataki ne daban. Misalin lamari na farko, mujtama, al'umma da manzan rahama yake sanya gina ita ce al'ummar da a Tsakaninsu akwai abin da ake cewa fifita juna a kai, wato mu fifita junanmu a kan kanmu. Ni ina da ɗan uwa mumini, to in fifita bukatunsa a kaina. Ɗaiɗaiku kenan. Idan al'ummu ne muminai guda biyu, wannan al'ummar ta fifita bukatunta akan bukatun waccan al'umma akan nata. Kai, idan ƙasashe ne guda biyu na muminai, wayannan su fifita bukatunsu akan na wayancan. Wannan shine asasin da ake so al'umma ta gina a kai a matakin farko. Don haka a cikin gida ne, a makaranta ne, a kasuwa ne, a titi ne, zan fifita bukatun mumini a kan nawa. Ina tafiya da mota, sai na ga wani na so ya tsallaka, sai in tsaya in fifita bukatun sai tsallaka, saboda wannan shine society ɗin da ake so a assasa tun farko a musulunci. Manzon rahama ya kasance, wata ruwaya ta ce manzon rahama sallallahu alaihi wa ya kasance baya koshi a wuninsa. Wata ruwaya ta zo cewa zai koshi yau, gobe ya je yunwa, zai koshi yau, gobe ya je yunwa. Ruwaya ta nuna ba dan ba shi da shi ba. Me ta ce? Ruwaya ta ce ba dan ba shi da shi ba, sai dai ya kasance yana fifita mutane akan kansa. Zai zo ya gani waye a cikin society yake da buƙata, sai fifita shi ya bashi abin da ke wajensa. Kuna ganin ruwaya mai iya tayar da hankalinmu sosai daga Imam As-Sadiq ko babansa Imam Al-Baqir, yayin da sahabinsa ya nace sai ya gaya masa haƙƙin mumini akan mumini. Ya dage ya ce ba za ku iya ba a cikin wannan society, ba za ku iya ba. Na'am, nan gaba ba za a yi society inda zan iya. Ruwayoyi sun nuna cewa daular Imam Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif za ta kai kamalar hankali da kamalar halaye. Amma kafin nan mutane ba sa iyawa. Da ya dage sai ya gaya masa, sai ya ce ɗayanku zai iya zuwa da bukatarsa, sai sa hannunsa a cikin aljihun ɗayanku ya ɗiba bukatarsa. Ɗayanku zai iya, har ya zo kan cewa idan na ba shi rabi fa? Ya ce ko rabin dukiya ka raba biyu, har yanzu baka yi mai ba, baka yi mai ba, baka zaɓe shi a kanka ba. Kana zaɓarsa a kanka ne, kana fifita shi a kanka ne idan ka ba shi duka. Amma a wannan society, in kowa ya yarda da haka, ai haka. Amma in wasu suna yi, wasu ba su yi ba, ba zai yi ba. Misali, wani ya ce shi zai iya zuwa yana da bukatu, ya sa aljihunsa a cikin aljihun ɗan uwansa mumini, ya ɗiba ya je ya bukatunsa, ya dawo da canji ya mayar. Shi kuma an zo sai ya dafi nasa aljihun, a wallahi ya kaza kaza. Ce a kai kana so ka ɗibi bukatunka cikin aljihun wani, kai ba za a ɗiba ba daga aljihunka. To wannan society ɗin kenan da ake so a samar tun farko, wacce take da halaye da manzon rahama yana mata samfu.
Amma samfulin wannan, inda duniya ce duk masumai ne, wannan ƙaramin abu ne, tuna wuce shi a wajensu ba komai ba ne. Wannan malaka ne, hali ne nasu, ɗabi'a ce tasu tabbatacciya. Za mu ga irin sadaukarwa, wa yuthiruna ala anfusihim, wanda gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya gabatar, Amirul Mu'minin Imam Ali, Sayyida Zahra alaihi salam, Al-Hasanain alaihi salam, irin sadaukarwa, wa yut'imuna ta'am ala hubbihi yatiman miskinan wa yatiman wa asira. Mun ga yadda suka a kwana 3 a jere tare da tsananin buƙata, walau kana bihim khasasa, suna da tsananin buƙata amma suka bayar. Gidan abrar kenan. Da wannan ake samun bir. Idan mutum yana so ya zama barro da zai samu birro, to dole sai ya sadaukar da abin da yake so. Wannan shi ne halayen manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Misalsali akan wannan suna da yawa sosai, amma a dunkule wannan shi cewa a matakin farko al'umma ɗin ta zamanto al'umma ce mai sadaukarwa. Idan ta yi ƙasa, to ta zamanto al'umma ce mai ihsan, saboda matakin ihsan bai kai matakin ithar ba, amma yana da kyau sosai. Daidai gwargwadon shi mutumin, daidai gwargwadon abin da yake da shi, daidai gwargwadon sadaukarwarsa. Ana so duk sanda ya yi tunani to ya fifita, muƙaddara duk sanda yake tunani ya fifita maslahar 'yan uwansa muminai akan tasa. Idan ɗaiɗaikun mutane suka zama haka, to tun da ɗaiɗaikun mutane su ne suke zama haka, su ne suke zama society, za a samu society, al'umma wacce take al'umma ce da take rayuwa cikin sa'ada da farin ciki, bakin ciki ya kawo. Kuma idan al'ummar ta zamanto haka take tunani, ta yi imani da shi, saboda ba kawai tunani ba, sai ta yi imani, to a aikace za a ga ta koma haka. Ta yi tunani haka, ta yi imani da haka, to a aikace za a ga ta koma haka. Sai kaga duk sanda ya zo, to yana fara fifita maslahas a muminai akan tasa. Idan al'umma ce, yana fifita maslaha ta al'umma akan tasa. Idan ƙasa ce, yana fifita maslahar ƙasa akan tasa. Wannan shi ne sai a samu zaman lafiya. Da kowane ɗaiɗaikun mutane zai fifita maslaha, zai isa wanda manzon rahama da Ahlul suke yi, ya fifita bukatun mutane akan nasa, da ba a taɓa ganin an yi jinaya guda ɗaya ba a cikin duk al'umma ne. Ba yadda za a yi laifi, al'umma za ta zama tamkar wata al'umma masu miya, saboda duk sanda ya motsa ya fuskanci ɗan uwansa, to yana fifita maslahar ɗan uwansa. Idan ya kasance haka kenan, a kai tsaye ba yadda za a yi abin da zai bakanta ran wannan ɗan uwan nasa, ba yadda za a yi abin da zai cutar da wannan ɗan uwan nasa, ba yadda zai yi abin da zai ji masa ciwo ko keta mutuncinsa. Balantana.
A je matakin ƙwace dukiyarsa ko zubar da jininsa. Idan da al'umma za ta kasance haka nan, ba buƙatar wani mutum ya kulle gidansa, balantana abin hawa. Duk inda zai je zai bar komai a buɗe, gidansa a buɗe, motarsa a buɗe, ofishinsa a buɗe, komai. Shi ne za a samu al'umma da take cike da tunani da hankali da ilimi da lafiya. Za ta kasance cike da aminci, domin ba wanda zai cutar da wani. Za ta kasance cike da rahama da jin kai. To wannan tarbiyyar ƙoƙari za mu yi, in ba mu samu 100 ba, mu yi ƙoƙari duk yadda za a yi a koyar da wannan halaye na manzo a ko'ina. Al'umma a yi ƙoƙari ta samu 90, in bai samu ba ta samu 80, in bai samu ba ta samu 70, in bai samu ba ta samu 60, in bai samu ba ta samu me 50. Da an samu al'ummar da ta samu 70, wasu suna kawo misalin ƙasashe irin su Switzerland da cewa sun fi kowa samun irin wannan. Har ma wani yake tambaya, to ya haka su ba musulmi ba ne, ya haka suke da wajen 64% na wannan? Wato shine kusan abin da duniya ta yi lissafi, shine abin da yake peak highest da ake da shi, kashi 64. Ba ƙasar da ta wuce haka. A ƙasashe irin namu yana yawo tsakanin 14 zuwa 27. Kun san muna cikin musiba. 14 ba zuwa 27, shi ma ko ba isar ba fa, ba fifita wasu a kanmu ba, ba wannan bane matakin da ba mu bayaninsa ba ne har yanzu, da zai zo gaba kaɗan. A fifita wannan muna ƙasa da haka sosai. Mataki ne kawai na a'a, kada dai a cutar da wani, shikenan. Ba fifita shi ba a kanka, amma baka cutar da shi ba. Wannan matakin saboda me? Saboda ana lissafa misali tsaro ɗinnan da muka ba da misali da shi, wanda da muna da wannan halaye na manzo, to da an samu aminci. Wannan idan an duba ɗaiɗaikun mutane, aka duba jinaya ko laifi da suke yi, sai a lissafa shi kan adadin al'umma, a buga, sai a ga percentage ɗin laifin. Wannan laifin yana iya zama laifi ne wanda yake ba a yi tarifin shi ba a cikin doka, yana iya zama kuma laifi ne wanda ake tarifinsa a cikin doka. Amma ƙasashen duniya dole suna shan wahala. Mun sha zama a yi bahasi kan yadda ake shan wahala da yadda za a kawo gyara da yadda za a daidaita lamari. Amma duk abin da ake shi ne yawanci matakai ne ɗan adam yake ɗauka. Zai ɗau matakan, a ƙasashen da suka ci gaba suna ɗaukan matakan kafin a yi laifin a sha gaban yinsa, lokacin laifin a sha gaban yinsa, bayan an yi laifin a yi maganin maimaituwarsa. Amma a ƙasashe irin namu na Najeriya, matakin da ake ɗauka shi ne bayan an yi laifin, ya za a yi a kama masu laifi? Binciken ya za a sha gaban faruwarsa ma ba a yi. Don haka zai ta tikirari ko da yaushe a waje ɗaya. Za a yi laifi a nan, in Allah ya yarda a sati mai zuwa a nan irinsa, in Allah ya yarda sati na biyu masu zuwa a nan irinsa, in Allah ya yarda sati na huɗu mai zuwa ne a nan kuma irinsa. Wannan shine ƙarshen ci gaban ci bayan ƙasashe.
Da za a ce kafin ya faru, bincike kan ya za a yi maganin faruwarsa, duk da ba ina ba bahasin tsaro ba ne, bahasi ne mai faɗi sosai. Bayan yana faruwa, lokacin da yake faruwa, ya za a ba da alert a daƙile shi da gaggawa. Za ku ƙasashen da suka ci gaban, kuna kallon filafilansu, da wani abu ya faru ana buga waya za a ga jiniya a wajen, saboda calculation ɗin adadin jami'an tsaro da adadin area da za su tsare da adadin kuma kayan tsaro da za a tanadar musu daidai gwargwadon nau'in laifin da ake a area. Ranar nake gaya wani, akwai wani yanki da ake ce shataletalen yankin, in mutum ya san Kano sosai, ka ɗauka tun daga round ɗin Ring Road, ka zo ka buga, ka kewaya BUK Old Site, ka kewaya Ɗorayi, ka yi Challenge, ka sake dawowa. Wannan cycle ɗin da yake kunshe da miliyoyin mutane, amma Allah yadda 'yan sanda 39 ne suke da haƙƙin kare wajen, sannan da mota guda ɗaya. Yi tsammani yadda za a samu tsaro. To, bari mu fita daga cikin wannan. Mu muna magana ne inda za a ce to a zo ya za a yi gwamnati da mutane da kwamitoci da ɗaiɗaiku a yi programming ɗinsu, ya za a yi su sami wannan halayen na isa na manzan rahama. Sai a ce to shikenan, ɗaiɗaiku ga plan ɗin za a yi. Na'am, wani lokaci matakan ba kawai irshadat ba ne, har ma da ne adalci a cikin al'umma, adalci a ilimi, adalci a tattalin arziki, wanda shi babu wata ƙasa a bayan ƙasa a yanzu da take iya gudanar da adalci na tattalin arziki irin na manzo, babu, zero ne, ƙasa ɗaya ba mu da ita. Saboda haka irin wannan sai ya jawo kuma idan ba a yi wannan ba, to al'umma za ta zamanto tamkar bokiti ne na ƙarfe da aka hukuda, ana ciko shi da ruwa domin a kai gaci kafin a ji ya zube. Shi yasa komai ya rikice, gyara ya ƙi yiwa, saboda ba mamaki waɗanda za su iya ba da gudunmuwar tunani wajen gyaran, ko kuma a'a za su ba da tunani gyaran kuma sahihi, amma a mataki na ɗaya an samu failure, a mataki na biyu an samu failure. Shi an bayar sai a dawwana shi a ajiye, ya zama kwandon shara. To da haka ba za mu je ko ina ba. Misalai kan mataki na gaba shine, duk da muna da a cikin akhlaq ɗin manzon rahama da halayensa, wannan ne a mataki na biyu ihsan, a mataki na uku insaf. Idan ba a son kai kasa da insafi, ba a so, saboda yawanci wahalanmu shine mataki na huɗu, an yi kasa da insafi. So idan ka zo ka ce za ka insafi, to shi ma yana da kyau, shi ne raba daidai. Kamar yadda nake so kaina daidai, haka nake so wa wancan shi ma daidai. Ba zan yadda ba in fifita shi a kaina, amma zan yi ne, zan daidaita shi da kaina, zan yi masa insafi da kaina. Idan aka rasa wannan aka yi kasa, za a sha wahala, saboda duk da zai iya yiwa wahalar tafiyawa a mataki na biyar mun kwatanta akan mataki na huɗu, saboda a mataki na huɗu ban yi masa insafi ba, amma ban cutar da shi ba. Amma in case ya haɗu tsakanina da shi, ba zan yi masa insafi ba. Shi kan shi wannan ba a san shi, balantana ya kai mataki na gaba. Mataki na gaba ban cutar da shi ba, Amma ban yi masa insafi ba. To idan ya wuce wannan, shi kenan, wannan zai zamanto yadda kuka san ana cewa matsalar dumamar yanayi, to haka ƙasashe za su dumama. Kun ga yadda ƙasashen duniya suke dumama. Ba a yi isar ba, ba a yi isan ba, ba a yi insaf ba, ba a yi kaffal aza ba, an yi aza, cutarwa ma ake yi. Dalilan da suke sa cutarwa ɗin suna da yawa. Wani lokaci dalilai ne na tattalin arziki, rashi sakamakon boyewar adalcin tattalin arziki a cikin society. Wani lokaci kuma dalilai ne akhlaqi, kyawun halaye ne babu. Abubuwan da suke dammar kyawun halaye suna da yawa: rashin samun tarbiyya mai kyau, shaye-shaye da abubuwa birjik ga suna suna rushe kyawun halaye gaba ɗaya. Idan al'umma ta zo haka, sai ta zamanto ta wahala sosai. To amma mu me za mu yi? Shin kowannen mu ya yi tunanin shi akan kansa me ya zama, a wani mataki nawa yake, ya zai updating ɗin kansa zuwa mataki na gaba? Shi Musulunci baya son ka zama sandararre a waje ɗaya, yana son kai tunani ne. Wannan tunanin na awa ɗaya ya fi ladan ibadar shekara. Amma wani tunani ya zan yi updating sani na game da Ubangiji, ya zai sama, halaye na ya za su yi sama, tun da hadafin aiko manzo shine kammala waɗannan halaye, wanda na sha ba da misalin kammala halaye, cika halaye. Bai zo ya assasa mana halayen ba, ya zo ya cika su ne. In ba haka ba, muna da su a hankalce ko da ba wahayi. Wanda zan ɗan dawo baya kaɗan ba misali akan wannan. Yaya za mu yi updating ɗin kanmu? Mutum ya auna daɗinta suna karɓar awo. Yadda kuka san ana auna gero, dawa, masara, shinkafa, haka kyawawan halaye suke karɓar awo. Mutum ya samu bango a gidansa, ya rubuta munanan halaye 150, ya rubuta kyawawan halaye 150. Da daddare ko da safe ringa duba ya gani me bayi a ciki, me yake a ciki. Kuma wanda yake yi din, in kyakkyawa ne, wani level yake, a wani mataki? Idan mummuna ne, a wani mataki yake? Ya yi tunanin ya zai yi ya yi recovering ɗin kansa. Ko kyakkyawa ne, ya zai updating? Ko mummuna ne, ya zai ne equity ya yanke shi gaba ɗaya, ya zamanto ya yi bankwana da shi. Akwai hadisi na Imam al-Kazim alayhi salam mai ban tsoro da yake cewa baya daga cikinmu wanda bai wa kansa hisabi ba kullum. In kyakkyawa ne ya daɗa, in mummuna ne ya bari. Daɗinta suna karɓar awo, za mu iya ƙayyama su, za mu iya evaluating, mu ga a wani mataki muke. Shi mumini ba a san abin nan. Shi yasa Imam Ali alayhi salam da imaman shirya suka sha maimaita mana cewa duk wanda kwanakinsa biyu suka zama daidai, to ya yaudari kansa. Wannan suna daga cikin rayu masu ban tsoro da firgici. A ce yau haka nake, bayan shekara a dawo a samu haka nake, a bayan shekara 10 haka nake, bayan shekara 20 haka nake, bayan shekara 30, 40 haka nake. Akwai tsoro sosai, musibar ba karama ba ce. Saboda haka ma'auna ya zo ne ya kammala makarimin akhlaq. Kuma yadda nake cewa makarimin akhlaq kammala su, hankali zai gane. Misali, hankali zai gane kyautata wanda ya kyautata mu, wanda ya fi kowa kyautatawa da Ubangiji ya wajabta rusuna masa su ne iyaye, wanda Allah ya cire albarka ga mai samun iyaye.
Ba wasa ba ne wannan matsala ba. Musibu da yawa sukan iya samun mutum saboda saba iyaye, ko ya taɓa bakanta babar sarai ko baban sarai. Sai a hankali sai mu ce to shikenan, za mu kyautata iyayenmu, amma idan suka rasu suka bar duniya, kyautata ta yi mai, ta yi mai, ta ƙare, tun da yanzu ba su dare an binne su. Amma shari'a da riwaya Ahlul Bait sai ta ce ba haka bane. Wani ya zo yana ce mun, "Ka wani, alhamdulillah, alhamdulillah, wani ya rabu da iyayensa lafiya." Sai na ce har yanzu bai rabu da su lafiya ba. Sai wancan ya tsorata, lafiya me ya samu tsakaninsu da iyayensa? Na ce ba haka nake nufi ba. In ka ji an ce ka rabu da iyayenka lafiya, kai ne ka mutu, ba su suka mutu ba. Matuƙar baka mutu ba, baka rabu da su lafiya ba. Wannan shi ne formular Ahlul Bait, ta fi saba da formular da muka saba da ita. Mutum yana zamantowa mai kyautata wa iyaye, sai su mutu, sai daina kyautata musu, sai Allah ya rubuta shi cikin masu sabon iyaye. Mutum yana zama mai saba wa iyaye, sai su mutu, sai ya yi nadama, sai ya ringa kyautata musu, sai Allah ya rubuta shi cikin mai masu biyayya ga iyaye. An nake cewa da shi, a yanzu akwai wahala a wata kai salati ɗaya ka ba su lada? Akwai wahala a shekara ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad ka ba su lada? A shekara ma ka faɗa su ɗaya. Amma wallahi wani iyayensa suka rasu shikenan, in ya yi shekara 40 da mutuwarsu ya manta da su. To wannan ainihin mai samun iyaye kenan a wajen Ubangiji. Ina ma dai kullum za ka dore kai musu salati 100 ka ba su ladan kullum, ko kai wata sadaka ko da da ₦10 ne ka ba su ladan. Wannan shine ainihin mai biyayya ga iyaye. To ba zan so in wuce minti 45 ba, gashi mun kusa kai minti 45, amma abubuwan ne da yawa ba za su kai ba. Shi yasa na ɗau misalin ɗabi'a da dan ka ce za ka ɗauko wani hali na manzo ka ɗora mutane su ke kan shi, to wannan sai ka fashe da kuka. Mu yi updating ɗin kawai. Abin da zan faɗa nukta ta ƙarshe shine ɓangare na biyu da na faɗa, wanda yake gajere ne sosai. Wani lokaci akan yi la'akari da mutanen da suke gaban mutum wajen kyawun halaye. Misali, wannan isa da za ka fifita ɗan uwanka mumini a kanka, idan society ya zamanto bai aiwatar da wannan ba, to dole ne ka duba society ɗin sai ka bi yadda yake tafiya. Akwai hukuncin ɗaiɗaikun mutane, akwai hukuncin al'umma. Misali zan baku formular da Imam Alhadi alaihi salam ya bayar ga wani ɗalibinsa, mawalidinsa, yayin da ya zo masa da bayanin kyautata zaton alheri ga kowane mutum. Ya yi wani mu'amala ne sai ya fada cikin matsala, sai zo yana ga Imam ya aiwatar da wannan. Mai Imam Alhadi alaihi salam ya gaya masa, idan al'umma alherin ta yi galaba, to hukunci shine ka kyauta zato ga kowa a mu'amala. Idan al'umma sharrin ta yi galaba, hukuncin da shine ka ihtiya. Idan aka ce, idan na zo na ba mutum, idan da zan samu mutum 100 in ce gashi za mu juya dukiya, ni miliyoniya ne, ni biloniya ne, multibiloniya ne, in na samu mutum 100 kowanne na bashi jarin miliyan 10, za a yi mu'amala. Idan ya zamanto mutum 70 a cikin society za su ci amana ko zuwa 80, to waccan formular ta faɗi.
Amma idan ya zamanto mutum a 70 ko 80 ko 65 za su kiyaye amana, to fomular kyauta zato ga kowa ya yi mu'amala da ba shi dukiya juya ita ce za ta aiki. Saboda haka za mu ga ruwayoyi sau tare, wasu su ce mun yi aiki da ruwaya kaza, bai san tana da sharaɗi ba, kawai shi ya hau kai shi kenan ya tafi, sai ya faɗa rami, sai kuma ya zo yana ya haka. Yawa sai maga imaman shari'a suna gyara wa mutane irin waɗannan matsaloli masu muhimmanci. Wannan ɓangare na ba b ɗinsa shine wani lokaci nau'in addini shine yake jawo bambancin mu'amala. Idan mumini ne mai wilaya da Ahlul Bait, to dole ne ka abin nan hukunci shine ka isa ka fifita maslaharsa akan taka. Amma idan mutum ne wanda bai imani da Allah ba, ko yana kishiyantar Ahlul Bait, ko da imani da Allah, to hukunci shine kai masa insafi, adalci. Duk inda yake nasa ne, ka bashi haƙƙinsa, baka da ikon ka cutar da shi komai wato sabanin ku da shi. Wannan ba ƙaramin daɗi zai haifar wa al'umma ba. Don haka ne mu'amalar da musulunci ya yi a lokacin manzon rahama, muka ga a littattafan musulmi, na duba da yawa sun kasa mata tafsiri sahihi. Da yawa a sandare za mu ga wayancan masu bin tafarkin da yake kishiyanta tafarkin Ahlul Bait na daga galibi Wahabiya da Salafawa, za mu samu cewa sautari tunda a sandare suke hawa ruwaya sai su aiki da ita, sai ka ga ana tir da musulunci saboda ba su iya fahimtar ta bayan da ya dace. Fahimtar su kawai suke aiwatarwa, sai ga ana tir da musulunci dukkansa. Sai ka duba suka ga an samu matsala ne daga musulmin, ba daga musulunci ba. Musulunci yana nan lafiya lau, fahimta ce mummuna da ake masa take haifar da wannan matsala babba. Don haka ashe kenan da buƙatar mu yi isar ga muminai, mu yi insaf ga waninsu. Wannan ne ya sanya Ahlul Bait suka sahalewa dukkan wani mumini komai. Misali, duk inda ka samu fili a duniya, a daji da kwazazzabai da rafuna da tekuna da koguna da ko'ina, tudu da kwari, ya halatta karaya shi, ya zama naka, matuƙar ba ka ɗauke hannunka da gare shi ba. Na'am, a nan za ka iya cin karo da ƙanunin wada'i. Ƙanunin wada'i, dokar ƙasashe wanda yake ita babanta da wannan doka ta Ahlul Bait. Idan haka dole ka kiyaye mutuncinka ta hanyar kiyaye doka da takardu, musamman wannan zamani da ƙarancin tsaro ya yawa. Sannan suka halatta mana riƙe duk wani matsayi. Na sha faɗa, ba mu da theory irin na Ikhwanism. Ikhwanism yana wahalar da musulmi a duniya, ko da yake su ma sun waye da yawa, amma mun ga Ikhwan sun kafa hukuma a Misra bayan shekara 80 da wucewar Alhassan Albanna. Ba mu da iyaka, ba mu da boda, a ko'ina kake ka riƙe masuliya ta mutane. Ikhwanism abin da ya ɗauka mun mata wale safi unqihi bai'a shine wannan mutumin da zai riƙe jagoranci. Ba su da theory ɗin imama 12 cewa wannan ruwaya tana nufin su ne. Shi abin da yake ɗauka shine duk wanda mai ya yi galaba ya samu hukunci, to shine hukuncin man mata. Shi yasa za ga Mun sha gani idan musulmi ne su faɗa da jin daɗi, idan Kirista ya zama shugaba su rasa yadda su fassara waya. Akwai wanda ya jur'a, wani malami a Kaduna daga cikin Salafa, wanda ya jur'a cewa idan shugaban kasa da bai sauka ba, bai wancan shugaban kasa da ya sauka wanda Kirista ne bai a yayin mutuwar jahiliya. Ya jur'a saboda mai ba su da tafsiri sahihi. Duk yadda ka motsa sai kaga sun faɗi, saboda ba su sha daga gidan Ahlul Baiti ba. Amma imaman shirya, wannan matsayin da suka ce mu riƙa, sai suka ce ga kafararsa, kafarar wanda zai riƙe shugabanci ko America kama zama shugaban kasa, amma kafara shine dole al'umma din kai mata adalci, dole kai hidima da isa ga muminai masu wilaya da su. Rashin kama hannun muminai da daga matsayinsu yana nufin sai sun yi maka hisabi mai tsanani. Haka formulolin suke birjik a cikin theory din kyawun halaye, a cikin siyasa, a cikin ruwa, a cikin tsaro, a cikin tattalin arziki, a cikin zamantakewa al'umma, a cikin zamantakewa aure, a cikin tarbiyyar yara, a cikin komai. Kowace formula sai ka ɗauko ka ɗabbaka ta a kai za ka fitar da natija. Ba su ne masu faɗi sosai. Ga shi mun yi minti 46, ba na son wuce minti 45 kamar da na ce. Inda akwai tambaya daga baya na amsa insha Allah. Magana ce mai faɗi, kogi ne mai zurfi. Da'iman Allah ka sanya mu cikin waɗanda suke kansu hisabi kowace rana. Allah ƙara mana ilimi da aiki da shi. Allah ka tausaya mana, ka tausaya wannan al'umma. Ubangiji, ka tausaya mana, ka ba mu iko akan kawo kanmu. Kai ne mai iko mu gyara ta domin samun gyara cikin wannan al'umma. Ka ba mu ikon kuma iyakaci abin da muke da shi mu kama hannun saura domin mu tsira tare. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala maimaita mana irin wannan rana ta murnar samar da fiyayyen halitta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
So insha Allah, kan Allah ta'ala saka da alkhairi. Kafin mu ci gaba za mu kirawo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna taya ku murna na wannan rana mai muhimmanci a tarihi da aka samu haihuwar fiyayyen halitta, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Allah ya sanya mu cikin jama'arsa da jama'ar alayensa tsarkaka. Babin halaye ne hali matakin farko kenan. Kamar yadda ina godiya kafin fara ga mai girma Dr. Aliyu Muhammad Sani da sauran malamai da suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alheri. Halayen manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Idan muka ce hali, wata ɗabi'a ce da ta zamanto mallaka ga mutum. Idan mutum bai mallake ta ba, ta yi sai an jima ta bujiro masa, Sai a kira, ba za a kira ta halinsa ba. Shi yasa ma wani lokaci idan ya yi wani abu za ku ji an ce wannan ba halin wane ba ne, ga kuma ya yi shi, saboda ne bai zama ɗabi'arsa ba, bai zama jiki gare shi ba. Don haka hali yana zama marhala ta ɗabi'ar mutum. Amma idan muka ce manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi shine samamme wanda Allah ya halitta, ya ba shi daraja fiye da dukkan wani wanda ya samar, kuma shi ne ya sanya shi annabin ƙarshe. Halayensa a dunkule, ta'arifin halayensa shine Alkur'ani a dunkule kenan. Halaye idan suka zamanto a tsakiya, to sai su samu daidaito. Me tsakiya? Akwai ɓangaren takaitawa, akwai ɓangaren wuce gona da iri. A tsakiya sai a samu wani daidaito. To wannan daidaiton ake so a tsaya a ciki. Misali, mutumin da yake da kyauta, idan ya zamanto abin da sunan shi kyauta a istilahin Larabci yake yi, sai zamanto mutum madaidaici a wannan waje. Amma idan ya kasance ya yi ƙasa, sai a kira shi marowaci. Idan kuma ya wuce sama, sai a kira shi mai almubazzaranci. Shi yasa shi bai takatiri ba, ya yi ƙoro, shi bai yi barna ba, sai ya tsaya tsakiya, sai a kira shi mai kyauta, mai kyautatawa. Hakanan ma misali na biyu, jaruntaka. Idan ya zamanto ya samu ya zama jarumi, to wannan tsakiya kenan ya tsaya. Idan ya yi ƙasa, sai a kira shi matsoraci. Idan kuma ya wuce ya yi sama, sai a kira shi mutahawwir. San Hausa suke ce mishi mutahawwir, wanda shi san abin da ya kamata a ji tsoro ma baya jin tsoro. To shi ma wannan ciwo ne, ba burgewa ba ce. Dole ya ji tsoro inda yake abin tsoro ne, dole ya dage ya jarumta inda yake abin jarumta ne. Wannan nazariyar bayan Allah a cikin akhlaq kenan, duk da akwai wasu nazariyoyi, amma dai wannan shine muhimmi da ya fi mana bayani dalla-dalla. Za mu ga ruwayoyi a cikin Usulul Kafi kan wannan matsala da suka kawo halaye wajen 70 a matsayin runduna ta ilimi da hankali. A dacen ma an samu malamin hikima a Platon yana da wannan shi ma ra'ayi. To, menene? Kamar yadda muka ce, akhlaq, halayen manzon rahama shine Qur'ani, kuma saboda wannan ne aka aiko shi. Halaye wasu ɗabi'u ne waɗanda ko ba wahayi hankali zai iya fahimtar su. Akwai abin da ake cewa hankali na aiki da hankali na nazari. To hankali na aiki yana da su mana ko ba a yi wahayi ba, za mu iya fahimtar kyan gaskiya da munin ƙarya, Za mu iya fahimtar kyan kyauta da munin rowa, za mu iya fahimtar kyan jarumtaka da munin rauni da rashin jarumtaka. Wannan wani abu ne a fili. Don haka ne hikima ta Manzan Rahama ta zo da cewa lallai an aiko ni ne don in kammala, in cika kyawun halaye. Ma'ana, bai zo ya assasa mana kyawun halaye ba, bai zo don ya ce mana, kun ga ƙarya ɗin nan, to ku gano ta, ku sani cewa mummuna ce. Kun ga gaskiya ɗin nan, ce eh, to ku sani kyakkyawa ce. Bai zo don assasa musu wannan ba, amma abin da ya zo ya assasa musu shine ya karfafi wannan, sannan ya ba shi lamunin gudanarwa, sannan ya aiwatar, ya ba da samfur. Shi ya sa ma da ka kalli Ƙur'ani za ka ga halayensa, saboda zai ba da samfur, ya ba da samfur, ya kuma aiwatar da wannan samfur. Wannan samfuran matakai-matakai ne, mataki-mataki ne. Ta yiwu wani mataki na ɗaya zai iya, ta yiwu wani mataki na biyu zai iya. Abinda ake so shine mutum ya mataki na sama, amma in ba zai iya bai yi ƙasa, kada ya yi ƙasa sosai, yi mataki mai bi masa, sannan mai bi masa. Amma ya sani sakamako da natija da Allah yake bayarwa yana ba mataki na sama fiye da na mai mataki na ƙasa. Sannan wani lokaci, wannan shi ma ba zan wuce ba sai na ba da misalsalinsa, wani lokaci matakan sukan bambanta da mutane, shi ma dai shi ma wani mataki ne daban. Misalin lamari na farko, mujtama, al'umma da Manzan Rahama yake son ya gina ita ce al'ummar da a tsakaninsu akwai abin da ake cewa fifita juna a kai, wato mu fifita junanmu a kan kanmu. Ni ina da ɗan uwa mumini, to in fifita bukatunsa a kaina. Ɗaiɗaiku kenan. Idan al'ummu ne muminai guda biyu, wannan al'umma ta fifita bukatunta akan bukatun waccan al'umma akan nata. Kai, idan ƙasashe ne guda biyu na muminai, wayannan su fifita bukatunsu akan na wayancan. Wannan shine asasin da ake so al'umma ta gina a kai a matakin farko. Don haka a cikin gida ne, a makaranta ne, a kasuwa ne, a titi ne, zan fifita bukatun mumini akan nawa. Ina tafiya da mota, sai na ga wani yana so ya tsallaka, sai in tsaya in fifita bukatunsa ya tsallaka, saboda wannan shine society ɗin da ake so a assasa tun farko a Musulunci. Manzan Rahama ya kasance, wata ruwaya ta ce Manzan Rahama sallallahu alaihi wa ya kasance baya koshi a wuninsa. Wata ruwaya ta zo cewa zai koshi yau, gobe ya ji yunwa, zai koshi yau, gobe ya ji yunwa. Ruwaya ta nuna ba dan ba shi da shi ba. Me ta ce? Ruwaya ta ce ba dan ba shi da shi ba, sai dai ya kasance yana fifita mutane akan kansa.
Zai zo ya gani waye a cikin society yake da buƙata, sai fifita shi ya bashi abin da ke wajensa. Kuna ganin ruwaya mai iya tayar da hankalinmu sosai daga Imam As-Sadiq ko babansa Imam Al-Baqir, yayin da sahabinsa ya nace sai ya gaya masa haƙƙin mumini akan mumini. Ya dage ya ce ba za ku iya ba a cikin wannan society, ba za ku iya ba. Na'am, nan gaba ba za a yi society inda zan iya. Ruwayoyi sun nuna cewa daular Imam Zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif za ta kai kamalar hankali da kamalar halaye. Amma kafin nan mutane ba sa iyawa. Da ya dage sai ya gaya masa, sai ya ce ɗayanku zai iya zuwa da bukatarsa sai sa hannunsa a cikin aljihun ɗayanku ya ɗiba bukatarsa. Ɗayanku zai iya, har ya zo kan cewa idan na ba shi rabi fa? Ya ce ko rabin dukiya ka raba biyu, har yanzu baka yi mai ba, baka yi mai ba, baka zaɓe shi a kanka ba. Kana zaɓarsa a kanka ne, kana fifita shi a kanka ne idan ka ba shi duka. Amma a wannan society in kowa ya yarda da haka, ai haka. Amma in wasu suna yi, wasu ba su yi ba, ba zai yi ba. Misali, wani ya ce shi zai iya zuwa yana da bukatu, ya sa aljihunsa a cikin aljihun ɗan uwansa mumini, ya ɗiba ya je ya bukatunsa, ya dawo da canji ya mayar. Shi kuma an zo sai ya dafe nasa aljihun, a wallahi ya kaza kaza. Ce a kai kana so ka ɗibi bukatunka cikin aljihun wani, kai ba za a ɗiba ba daga aljihunka. To wannan society ɗin kenan da ake so a samar tun farko, wacce take da halaye da manzon rahama yana mata sample. Amma samfulin wannan inda duniya ce duk masumai ne, wannan ƙaramin abu ne, tuna wuce shi a wajensu ba komai ba ne. Wannan malaka ne, hali ne nasu, ɗabi'a ce tasu tabbatacciya. Za mu ga irin sadaukarwa wa yuthiruna ala anfusihim wanda gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya gabatar, Amirul Mu'minin Imam Ali, Sayyida Zahra alaihi salam, Al-Hasanan alaihi salam, irin sadaukarwa wa yut'imuna ta'am ala hubbihi yatiman miskinan wa yatiman wa asira. Mun ga yadda suka a kwana 3 a jere tare da tsananin buƙata, walau kana bihim khasasa, suna da tsananin buƙata amma suka bayar. Gidan abrar kenan. Da wannan ake samun biyar. Idan mutum yana so ya zama barro da zai samu birro, to dole sai ya sadaukar da abin da yake so. Wannan shine halayen manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Misalsali akan wannan suna da yawa sosai, amma a dunkule wannan shine cewa a matakin farko al'umma ɗin ta zamanto al'umma ce mai sadaukarwa. Idan ta yi ƙasa, to ta zamanto al'umma ce mai ihsan, saboda matakin ihsan bai kai matakin ithar ba, amma yana da kyau sosai. Daidai gwargwadon shi mutumin, daidai gwargwadon abin da yake da shi, daidai gwargwadon sadaukarwarsa.
Ana so duk sanda ya yi tunani, to ya fifita, muƙaddara duk sanda yake tunani ya fifita maslahar 'yan uwansa muminai akan tasa. Idan ɗaiɗaikun mutane suka zama haka, to tun da ɗaiɗaikun mutane su ne suke zama haka, su ne suke zama society, za a samu society, al'umma wacce take al'umma ce da take rayuwa cikin sa'ada da farin ciki, bakin ciki ya kawo. Kuma idan al'ummar ta zamanto haka take tunani, ta yi imani da shi, saboda ba kawai tunani ba, sai ta yi imani, to a aikace za a ga ta koma haka. Ta yi tunani haka, ta yi imani da haka, to a aikace za a ga ta koma haka. Sai daga duk sanda ya zo, to yana fara fifita maslahas a muminai akan tasa. Idan al'umma ce, yana fifita maslaha ta al'umma akan tasa. Idan ƙasa ce, yana fifita maslahar ƙasa akan tasa. Wannan shi ne sai a samu zaman lafiya. Da kowane ɗaiɗaikun mutane zai fifita maslaha, zai isa wanda manzon rahama da Ahlul suke yi, ya fifita bukatun mutane akan nasa, da ba a taɓa ganin an yi jinaya guda ɗaya ba a cikin duk al'umma ne. Ba yadda za a yi laifi, al'umma za ta zama tamkar wata al'umma masu miya, saboda duk sanda ya motsa ya fuskanci ɗan uwansa, to yana fifita maslahar ɗan uwansa. Idan ya kasance haka, kenan a kai tsaye ba yadda za a yi abin da zai bakanta ran wannan ɗan uwan nasa, ba yadda za a yi abin da zai cutar da wannan ɗan uwan nasa, ba yadda zai yi abin da zai ji masa ciwo ko keta mutuncinsa, balantana a je matakin ƙwace dukiyarsa ko zubar da jininsa. Idan da al'umma za ta kasance haka nan, ba buƙatar wani mutum ya kulle gidansa, balantana abin hawa. Duk inda zai je zai bar komai a buɗe, gidansa a buɗe, motarsa a buɗe, ofishinsa a buɗe, komai. Shine za a samu al'umma da take cike da tunani da hankali da ilimi da lafiya. Za ta kasance cike da aminci, domin ba wanda zai cutar da wani. Za ta kasance cike da rahama da jin kai. To wannan tarbiyyar ƙoƙari za mu yi, in ba mu samu 100 ba, mu yi ƙoƙari ta yadda za a yi a koyar da wannan halaye na manzo a ko'ina. Al'umma a yi ƙoƙari ta samu 90, in bai samu ba ta samu 80, in bai samu ba ta samu 70, in bai samu ba ta samu 60, in bai samu ba ta samu mai 50. Da an samu al'ummar da ta samu 70, wasu suna kawo misalin ƙasashe irin su Switzerland da cewa sun fi kowa samun irin wannan. Har ma wani yake tambaya, to ya haka su ba musulmi ba ne, ya haka suke da wajen 64% na wannan? Wato shine kusan abin da duniya ta lissafi shine abin da yake peak, highest da ake da shi, kashi 64. Ba ƙasar da ta wuce haka. A ƙasashe irin namu yana yawo tsakanin 14 zuwa 27. Kun san muna cikin musiba. 14 ba za.
Zuwa 27. Shi ma kuma ba isar ba fa, ba fifita wasu a kanmu ba, ba wannan ba ne. Matakin da ba mu bayaninsa ba ne har yanzu, da zai zo gaba kaɗan. A fifita wannan muna ƙasa da haka sosai. Mataki ne kawai na a'a, kada dai a cutar da wani, shi kenan. Ba fifita shi ba a kanka, amma baka cutar da shi ba. Wannan matakin saboda me? Saboda ana lissafa misali tsaro ɗin nan da muka ba da misali da shi, wanda da muna da wannan halaye na manzo, to da an samu aminci. Wannan idan an duba ɗaiɗaikun mutane, aka duba jinaya ko laifi da suke yi, sai a lissafa shi kan adadin al'umma, a buga, sai a ga percentage ɗin laifin. Wannan laifin yana iya zama laifi ne wanda yake ba a yi tarifin shi ba a cikin doka, yana iya zama kuma laifi ne wanda ake tarifinsa a cikin doka. Amma ƙasashen duniya dole suna shan wahala. Mun sha zama a yi bahasi kan yadda ake shan wahala da yadda za a kawo gyara da yadda za a daidaita lamari. Amma duk abin da ake shi yawanci matakai ne ɗan adam yake ɗauka. Zai ɗau matakan, a ƙasashen da suka ci gaba suna ɗaukan matakan kafin a yi laifin a sha gaban yinsa, lokacin laifin a sha gaban yinsa, bayan an yi laifin a yi maganin maimaituwarsa. Amma a ƙasashe irin namu na Najeriya, matakin da ake ɗauka shine bayan an yi laifin, ya za a yi a kama masu laifi? Binciken ya za a sha gaban faruwarsa ma ba a yi. Don haka zai ta tikirari ko da yaushe a waje ɗaya. Za a yi laifi a nan, in Allah yadda a sati mai zuwa a nan irinsa, in Allah yadda sati na biyu masu zuwa a nan irinsa, in Allah yadda sati na huɗu mai zuwa ne a nan kuma irinsa. Wannan shine ƙarshen ci gaban ci bayan ƙasashe. Da za a ce kafin ya faru, bincike kan ya za a yi maganin faruwarsa. Duk da ba ina ba bahasin tsaro ba ne, bahasi ne mai faɗi sosai. Bayan yana faruwa, lokacin da yake faruwa, za a ba da alert a daƙile shi da gaggawa. Za ku ƙasashen da suka ci gaban, kuna kallon fina-finansu, da wani abu ya faru ana buga waya za a ga jiniya a wajen, saboda calculation ɗin adadin jami'an tsaro da adadin area da za su tsare da adadin kuma kayan tsaro da za a tanadar musu daidai gwargwadon nau'in laifin da ake a area. Ranar nake gaya wani, akwai wani yanki da ake ce shataletalen yankin, in mutum ya san Kano sosai, ka ɗauka tun daga round ɗin Ring Road, ka zo ka buga, ka kewaya BK All Site, ka kewaya Ɗorayi, ka yi Caranci, ka sake dawowa. Wannan cycle ɗin da yake kunshe da miliyoyin mutane, amma Allah yadda 'yan sanda 39 ne suke da haƙƙin kare wajen, sannan da mota guda ɗaya. Yi tsammani yadda za a samu tsaro. To bari mu fita daga cikin wannan. Mu muna magana ne inda za a ce to a zo ya za a yi gwamnati da mutane da kwamitoci da ɗaiɗaiku a yi programming ɗinsu, ya za a yi su sami wannan halayen na isa na manzan rahama. Sai a ce to shikenan, ɗaiɗaiku ga plan za a yi. Na'am, wani lokaci matakan ba kawai irshadat ba ne, har ma da me adalci a cikin al'umma, adalci a ilimi, adalci a tattalin arziki, wanda shi babu wata ƙasa a bayan ƙasa a yanzu Da take iya gudanar da adalci na tattalin arziki irin na manzo babu, zero ne. Ƙasa ɗaya ba mu da ita. Saboda haka irin wannan sai ya jawo kuma idan ba a yi wannan ba, to al'umma za ta zamanto tamkar bokiti ne na ƙarfe da aka hukuda, ana ciko shi da ruwa domin a kai gaci, kafin a ji ya zube. Shi yasa komai ya rikice, gyara ya ƙi yiwa, saboda ba mamaki wayanda za su iya ba da gudunmuwar tunani wajen gyaran, ko kuma a'a, za su ba da tunani gyaran kuma sahihi, amma a mataki na ɗaya an samu failure, a mataki na biyu an samu failure. Shi an bayar sai a dawwana shi a ajiye, ya zama kwandon shara. To da haka ba za mu je ko ina ba. Misalai kan mataki na gaba shine, duk da muna da a cikin akhlaq ɗin manzon rahama da alayensa, wannan ne a mataki na biyu ihsan, a mataki na uku insaf. Idan ba a son kai ƙasa da insafi, ba a so, saboda yawanci wahalanmu shine mataki na huɗu, an yi ƙasa da insafi. So idan ka zo ka ce za ka insafi, to shi ma yana da kyau, shi ne raba daidai. Kamar yadda nake so kaina daidai, haka nake so wa wancan shi ma daidai. Ba zan yadda ba in fifita shi a kaina, amma zan yi ne, zan daidaita shi da kaina, zan yi masa insafi da kaina. Idan aka rasa wannan aka yi ƙasa, za a sha wahala, saboda duk da zai iya yiwa wahalar tafiyawa a mataki na biyar mun kwatanta akan mataki na huɗu, saboda a mataki na huɗu ban yi masa insafi ba, amma ban cutar da shi ba. Amma in case ya haɗu tsakanina da shi, ba zan yi masa insafi ba. Shi kan shi wannan ba a san shi, balantana ya kai mataki na gaba. Mataki na gaba ban cutar da shi ba, amma ban yi masa insafi ba. To idan ya wuce wannan, shi kenan, wannan zai zamanto yadda kuka san ana cewa matsalar ɗumamar yanayi, to haka ƙasashe za su ɗumama. Kun ga yadda ƙasashen duniya suke ɗumama. Ba yi isar ba, ba yi ihsan ba, ba yi insaf ba, ba yi kaffal aza ba, an yi aza, cutarwa ma ake yi. Dalilan da suke sa cutarwa ɗin suna da yawa. Wani lokaci dalilai ne na tattalin arziki, rashi sakamakon ɓoyewar adalcin tattalin arziki a cikin society. Wani lokaci kuma dalilai ne akhlaqi, kyawun halaye ne babu. Abubuwan da suke dammara kyawun halaye suna da yawa: rashin samun tarbiyya mai kyau, shaye-shaye da abubuwa birjik ga suna suna rushe kyawun halaye gaba ɗaya. Idan al'umma ta zo haka, sai ta zamanto ta wahala sosai. To amma mu me za mu yi? Shin kowannen mu ya yi tunanin shi akan kansa me ya zama, a wani mataki nawa yake, ya zai updating ɗin kansa zuwa mataki na gaba? Shi musulunci baya son ka zama sandararre a waje ɗaya, yana son kai tunani ne. Wannan tunanin na awa ɗaya ya fi ladan ibadar shekara. Amma wani tunani? Tunani ya zan yi updating sani na game da Ubangiji, ya zai sama, halaye na ya za su yi sama, tun da hadafin aiko manzo shine kammala waɗannan halaye, wanda na sha ba da misalin kammala halaye, cika halaye. Bai zo ya assasa mana halayen ba, ya zo ya cika su ne. In ba haka ba, muna da su a hankalce ko da ba wahayi.
Wanda zan ɗan dawo baya kaɗan ba misali akan wannan. Yaya za mu yi updating ɗin kanmu? Mutum ya auna daɗinta suna karɓar awo. Yadda kuka san ana auna gero, dawa, masara, shinkafa, haka kyawawan halaye suke karɓar awo. Mutum ya samu bango a gidansa ya rubuta munanan halaye 150, ya rubuta kyawawan halaye 150. Da daddare ko da safe ringa duba ya gani me bayi a ciki, me yake a ciki. Kuma wanda yake yi din, in kyakkyawa ne, wani level yake, a wani mataki? Idan mummuna ne, a wani mataki yake? Ya yi tunanin ya zai yi ya yi recovery ɗin kansa. Ko kyakkyawa ne, ya zai updating? Ko mummuna ne, ya zai ne quitting, ya yanke shi gaba ɗaya, ya zamanto ya yi bankwana da shi. Akwai hadisi na Imam al-Kazim alayhi salam mai ban tsoro da yake cewa baya daga cikinmu wanda bai wa kansa hisabi ba kullum. In kyakkyawa ne ya daɗa, in mummuna ne ya bari. Daɗinta suna karɓar awo, za mu iya ƙayyama su, za mu iya evaluating, mu ga a wani mataki muke. Shi mumini ba a san abin nan. Shi yasa Imam Ali alayhi salam da imaman shari'a suka sha maimaita mana cewa duk wanda kwanakinsa biyu suka zama daidai ya yaudari kansa. Wannan suna daga cikin rayu masu ban tsoro da firgici. A ce yau haka nake, bayan shekara a dawo a samu haka nake, a bayan shekara 10 haka nake, bayan shekara 20 haka nake, bayan shekara 30, 40 haka nake. Akwai tsoro sosai, musibar ba karama ba ce. Saboda haka ma'auna ya zo ne ya kammala makarimin akhlaq. Kuma yadda nake cewa makarimin akhlaq kammala su, hankali zai gane. Misali, hankali zai gane kyautata wanda ya kyautata mu. Wanda ya fi kowa kyautatawa da Ubangiji ya wajabta rusuna masa su ne iyaye. Wanda Allah ya cire albarka ga mai sabon iyaye. Ba wasa ba ne wannan matsala ba. Musibu da yawa sukan iya samun mutum saboda sabon iyaye, ko ya taɓa bakanta babar sarai ko baban sarai. Sai a hankali sai mu ce to shikenan, za mu kyautata iyayenmu, amma idan suka rasu suka bar duniya, kyautata ta yi mai, ta yi mai, ta ƙare, tun da yanzu ba su dare an binne su. Amma shari'a da riwaya Ahlul Bait sai ta ce ba haka bane. Wani ya zo yana ce mun, "Kan wani, alhamdulillah, alhamdulillah, wani ya rabu da iyayensa lafiya." Sai na ce har yanzu bai rabu da su lafiya ba. Sai wancan ya tsorata, lafiya me ya samu tsakaninsu da iyayensa? Na ce ba haka nake nufi ba. In ka ji an ce ka rabu da iyayenka lafiya, kai ne ka mutu, ba su suka mutu ba. Matuƙar baka mutu ba, baka rabu da su lafiya ba. Wannan shi ne formular Ahlul Bait, ta fi saba da formular da muka saba da ita. Mutum yana zamantowa mai kyautata wa iyaye, sai su mutu, sai daina kyautata musu, sai Allah ya rubuta shi cikin masu saɓon iyaye. Mutum yana zama mai saba wa iyaye, sai su mutu, sai ya yi nadama, sai ya ringa kyautata musu, sai Allah ya rubuta shi cikin mai masu biyayya ga iyaye. An nake cewa da shi, a yanzu akwai wahala a wata kai salati ɗaya ka ba su lada? Akwai wahala a shekara ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad ka ba su lada? A shekara ma ka faɗa sau ɗaya. Amma wallahi wani iyayensa suka rasu shikenan, in ya yi shekara 40 da mutuwarsu ya manta da su. Da wannan ainihin mai sabon iyaye kenan a wajen Ubangiji.
Ina ma dai kullum za ka daure kai musu salati 100 ka ba su ladan kullum, ko kai wata sadaka ko da ₦10 ne ka ba su ladan. Wannan shine ainihin mai biyayya ga iyaye. To, ba zan so in wuce minti 45 ba, gashi mun kusa kai minti 45, amma abubuwan ne da yawa ba za su kirgu ba. Shi yasa na ɗau misalin ɗabi'a da dan ka ce za ka ɗauko wani hali na manzo ka ɗora mutane sikeli kan shi, to wannan sai ka fashe da kuka. Mu yi updating ɗin kanmu. Abin da zan faɗa nukta ta ƙarshe shine ɓangare na biyu da na faɗa, wanda yake gajere ne sosai. Wani lokaci akan yi la'akari da mutanen da suke gaban mutum wajen kyawun halaye. Misali, wannan isa da za ka fifita ɗan uwanka mumini a kanka, idan society ya zamanto bai aiwatar da wannan ba, to dole ne ka duba society ɗin sai ka bi yadda yake tafiya. Akwai hukuncin ɗaiɗaikun mutane, akwai hukuncin al'umma. Misali zan baku formular da Imam Alhadi alaihi salam ya bayar ga wani ɗalibinsa, mawalidinsa, yayin da ya zo masa da bayanin kyautata zaton alheri ga kowane mutum. Ya yi wani mu'amala ne sai ya fada cikin matsala, sai zo yana ga Imam ya aiwatar da wannan. Mai Imam Alhadi alaihi salam ya gaya masa? Idan al'umma alherin ta yi galaba, to hukunci shine ka kyauta zato ga kowa a mu'amala. Idan al'umma sharrin ta yi galaba, hukuncin da shine ka ihtiya. Idan aka ce idan na zo na ba mutum, idan da zan samu mutum 100 in ce gashi za mu juya dukiya, ni miloniya ne, ni biloniya ne, multibiloniya ne, in na samu mutum 100 kowanne na bashi jarin miliyan 10, za a yi mu'amala. Idan ya zamanto mutum 70 a cikin society za su ci amana ko zuwa 80, to waccan formular ta faɗi. Amma idan ya zamanto mutum a 70 ko 80 ko 65 za su kiyaye amana, to formular kyauta zato ga kowa ya yi mu'amala da ba shi dukiya juya ita ce za ta yi aiki. Saboda haka za mu ga ruwayoyi sau tare wasu su ce mun yi aiki da ruwaya kaza, bai san tana da sharaɗi ba, kawai shi ya hau kai shi kenan ya tafi, sai ya faɗa rami sai kuma ya zo yana ya haka. Yawa sai maga imaman shirya suna gyara wa mutane irin waɗannan matsaloli masu muhimmanci. Wannan ɓangare na ba b ɗinsa shine wani lokaci nau'in addini shine yake jawo bambancin mu'amala. Idan mumini ne mai wilaya da Ahlul Bait, to dole ne ka abin nan hukunci shine ka isa ka fifita maslaharsa akan taka. Amma idan mutum ne wanda bai imani da Allah ba, ko yana kishiyantar ma'alul bait, ko da imani da Allah, to hukunci shine kai masa insafi, adalci. Duk inda yake nasa ne ka bashi haƙƙinsa, baka da ikon ka cutar da shi komai wato sabanin ku da shi. Wannan ba ƙaramin daɗi zai haifar wa al'umma ba. Don haka ne mu'amalar da musulunci ya yi a lokacin manzon rahama, muka ga a littattafan musulmi, na duba da yawa sun kasa mata tafsiri sahihi. Da yawa a sandare za mu ga wayancan masu bin tafarkin da yake kishiyanta tafarkin Ahlul Bait na daga galibi Wahabiya da Salafawa, Za mu samu cewa sautari tunda a sandare suke hawa ruwaya, sai su aiki da ita, sai ka ga ana tir da musulunci saboda ba su iya fahimtar ta yadda ya dace. Fahimtar su kawai suke aiwatarwa, sai ga ana tir da musulunci dukkansa. Sai ka duba sai ka ga an samu matsala ne daga musulmin, ba daga musulunci ba. Musulunci yana nan lafiya lau, fahimta ce mummuna da ake masa take haifar da wannan matsala babba. Don haka ashe kenan da buƙatar mu yi isar ga muminai, mu yi insaf ga waninsu. Wannan ne ya sanya Ahlul Bait suka sahalewa dukkan wani mumini komai. Misali, duk inda ka samu fili a duniya, a daji da kwazazzabai da rafuna da tekuna da koguna da ko'ina, tudu da kwari, ya halatta karaya shi, ya zama naka, matuƙar ba ka ɗauke hannunka da gare shi ba. Na'am, a nan za ka iya cin karo da ƙanunin wada'i. Ƙanunin wada'i, dokar ƙasashe wanda yake ita ba ruwanta da wannan doka ta Ahlul Bait. Idan haka dole ka kiyaye mutuncinka ta hanyar kiyaye doka da takardu, musamman wannan zamani da ƙarancin tsaro ya yawa. Sannan suka halatta mana riƙe duk wani matsayi. Na sha faɗa, ba mu da theory irin na ikhwanism. Ikhwanism yana wahalar da musulmi a duniya, ko da yake su ma sun waye da yawa. Amma mun ga Ikhwan sun kafa hukuma a Misra bayan shekara 80 da wucewar Alhassan Albanna. Ba mu da iyaka, ba mu da boda, a ko'ina kake ka riƙe masuliya ta mutane. Ikhwanism abin da ya ɗauka man mata wale safi unqihi bai'a shine wannan mutumin da zai riƙe jagoranci. Ba su da theory ɗin imama 12 cewa wannan ruwaya tana nufin su ne. Shi abin da yake ɗauka shine duk wanda mai ya yi galaba ya samu hukunci, to shine hukuncin man mata. Shi yasa za ga mun sha gani, idan musulmi ne su faɗa da cin daɗi, idan Kirista ya zama shugaba su rasa yadda su fassara ruwaya. Akwai wanda ya jur'a, wani malami a Kaduna daga cikin salafa, wanda ya jur'a cewa idan shugaban ƙasa da bai sauka ba, bai wancan shugaban ƙasa da ya sauka wanda Kirista ne bai a yan mutuwar jahiliya. Ya jur'a saboda mai ba su da tafsiri sahihi. Duk yanda ka motsa sai kaga sun faɗi, saboda ba su sha daga gidan Ahlul Baiti ba. Amma imaman shirya, wannan matsayin da suka ce mu riƙa, sun suka ce ga kafararsa, kafarar wanda zai riƙe shugabanci ko America kama zama shugaban kasa, amma kafara shine dole al'umma din kai mata adalci, dole kai hidima da isa ga muminai masu wilaya da su. Rashin kama hannun muminai da ɗaga matsayinsu yana nufin sai sun yi maka hisabi mai tsanani. Haka formulolin suke birjik a cikin theory ɗin kyawun halaye, a cikin siyasa, a cikin ruwa, a cikin tsaro, a cikin tattalin arziki, a cikin zamantakewa al'umma, a cikin zamantakewa aure, a cikin tarbiyyar yara, a cikin komai. Kowace formula sai ka ɗauko ka ɗabbaka ta a kai da za ka fitar da natija. Ba su ne masu faɗi sosai. Ga shi mun yi minti 46, ba na son wuce minti 45 kamar da na ce. Inda akwai tambaya daga baya na amsa insha Allah. Magana ce mai faɗi, kogi ne mai zurfi. Da'iman Allah ka sanya mu cikin waɗanda suke kansu hisabi kowace rana. Allah ya ƙara mana ilimi da aiki da shi. Allah ka tausaya mana, ka tausaya wannan al'umma. Ubangiji ka tausaya mana, ka ba mu iko akan kawo kanmu, kai ne mai iko, mu gyara ta domin samun gyara cikin al'umma. Ka ba mu ikon kuma iyakaci abin da muke da shi mu kama hannun saura domin mu tsira tare. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala maimaita mana irin wannan rana ta murnar samar da fiyayyen halitta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
So insha Allah ta'ala, akan kan Allah ta'ala saka da alkhairi. Kafin mu ci gaba za mu kirawo juna a tsakanin. A wannan zamanin sai ya kasance idan mutum ya ɗauki wannan halayya takan kasance cutarwa a gare su sakamakon rashin haɗin kai daga su al'umma. A wannan yanayi ya kamata ya kasance?
A taƙaice, bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice na ishara cewa abin ɓangare biyu. Duk al'ummar da wasu ne za su yi haka, wasu ba za su yi ba, yin hakan ya faɗi kai tsaye. Kowace al'umma ana auna ta da ma'auninta ne. Amma na ba da misalin formular da Imam Alhadi ya bayar na mu'amala da mutane. To wannan ma shi ma haka ne. Ba zai yi ba kai ke mu'amala da mutane wannan mu'amala, kai kuma ɓangare ne baya mu'amala da kai irin wannan mu'amala. Kamar abubuwa ne da yawa, kamar yadda nake cewa ban faɗe su ba saboda abubuwa ne masu yawan gaske. Yanzu misali, a ƙa'ida idan al'umma ta zamanto ba ta da ta talauta, to hukuma za ta arzuta ta, ta ba wancan jari, ta ba wancan sana'a kaza, a hukume abubuwa. Hukuma tana rasa dukiya, maimakon ta je waje ta ci bashi, sai su ko mutane su bata gudunmuwa, sai jibranin tawayarta. Haka ake cycle. To amma duk irin wannan za ga ƙasa kamar ba wanda ya damu da wannan, ko ba a san yadda za a yi shi ba daidai. Exactly haka ma tsakanin mutane, tsakanin su. Wannan shi ne ke gudana. Irin wannan mu'amala tana kasancewa ne in al'ummar ta zama haka ne. Yauwa. So da haka addini, sannan akwai dokoki daban-daban ba bayan wannan ma formula da muke da ita na irin su la darar wala dirar da makamancin su, insha Allah.
Wannan ce, assalamu alaikum. Malam ya yi magana dangane da sakamakon tunani na awa 1 da fifikonsa akan ibada ta shekara 1. Tambaya ta a nan shine, shin sakamakon ya taƙaita ne akan tunani na kusanci da Allah kaɗai, ko ko har da tunanin da zai Ya ce Allah shi gafarta, malam ya yi magana dangane da sakamakon tunani na awa 1 da fifikonsa akan ibada ta shekara 1. Tambaya ta a nan ita ce, shi sakamakon ya taƙaita ne akan tunani na kusanci da Allah kaɗai, ko ko har da tunanin da zai ci gabatar da al'umma?
Duk wani tunani wanda zai zamanto maslaha ga mutum da ci gabansa, rayuwarsa ce ta duniya ko ta lahira da ta al'umma, to yana cikin wannan tafakkur. Bai taƙaita ba kawai ga tunani na sanin Ubangiji. Hasali ma wa'ancan ɓangarorin su ma duk sanin Allah ne, saboda sanin dokokin Allah ne, sanin yadda Allah ya ce mu rayu ne. Don haka komai ya shiga cikin ƙarƙashin na Ubangiji ne, insha Allah.
So wannan yake cewa muna yin malam barka da zuwa, da fatan Allah ya da shi da lafiya. Malam, kamar yadda aka yi bayani akan mutum ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. Yadda yake so ma kanshi. Malam, kamar yadda aka faɗi, idan ɗan uwanka yana da buƙata, ka ba shi abin da kake da shi duka. Tambaya ta shine, akwai hadisin da ya zo, kada ka rabar da abin da kake da shi ka dawo kana maula. Da Allah ina son malam yi mana bayani na ya kamata mutum ya.
Wannan ruwayar ƙarfafa maganar ɗazu ce kai tsaye. Shi yasa na ce ruwayoyi suna nan birjik a warwatsai a cikin littattafai, haɗa su shine muhimmi. Wannan tana magana a situation kaza ga yadda za ka yi, wannan tana maganar a situation kaza ga yadda za ka yi, haka suke. Saboda haka za ka ga kowace daidai ce, amma a wannan tana magana ka rabar da komai a wani situation, wannan tana maganar kada ka rabar da komai ka zauna haka nan kawai a wani situation.
Yanzu misali, na san cewa idan na rabar da duk abin da na mallaka, kawai ina da buƙata zan zo nan ne in zaɓi wani mai ɗan kiba, mai ɗan sheƙi, kawai in sa hannu na aljihu in ɗeba, in je in biya buƙata ta, in kawo masa canji, me matsala? Amma in zan na rabar duka, in na shigo nan ko ya maki aljihunsa, zan rabar? So da haka situation ne kamar wannan ya kama da wani wanda Imam Ali alayhi salam ya ce kowa ya je ya ci layyar da yi. To sai wani ya zo yana ce masa ai manzon Allah sallallahu alaihi wa ya umarni da arabar. Sai Imam Ali yake tambaye shi a wata shekara da kuma wani dalili. A gani shi wancan bai san abin da ya sa lokacin an yi fari ana cikin yunwa ba, sai manzo Allah ya umarni duk wanda ya laye mai ya rarraba mutane. A yanzu kuma kowa yana da shi, kowa ya yalwata, shi ya ɗauka zai iya cin gyaran imani. Sai aka tambaye shi a wa shekara kuma a wani yanayi. Saboda haka komai yana da situation ɗinsa. Idan a muka hau doron ruwayoyi ba tare mun san dalilai da abubuwan da suke kewaye da su ba, za a yi taɓarna sosai. Wannan kuma shi ya faru ga waɗanda ba su da kurwata Ahlul Bait. A nukta guda ɗaya da zan yi ƙari a kai shine na ɗan fara magana kan ta na yanke cikin minti 1, ita ce wancan mutumin da yake tambaya kan me yasa zai ga irin su Swiss da ƙasashen musulmi can ga amana, ga kaza ga kaza, nan kuma ga abu kaza, alhali su musulmi ne. Wannan ne Dakta ba ya tashi ya yi nuni kan wannan matsala, ya ma yi nuni akan misalin tsafta. Saboda wannan akhlaq ɗin, in kun kiyaye akhlaq, duniya ce da Allah ya dora ta kan asbab. In kun yi riko da asbab za ku ga daidai. Bai yi wa misali a ce su sun gyara gari, misali ɗin ran bayar cikin ɗaruruwan misalai, sun yi drainage, komai yana ƙarƙashin ƙasa, ba shara, kullum ana wanke gari, da safe ka fito duk an wanke titunan gari, an yi hanyoyi, sai kawai sauraye da kudaje su cika garin. Mu kuma mun bar kwatami a waje da bola da shara da menene, tunda muna musulmi kawai sai mu ga ba kuda ba sauro. Duniya ce ta asbab, ba zai yi ba, Allah baya zalunci. Saboda haka wannan shi ne dai abin da za mu kiyaye. Muna so mu ga daidai, mu kiyaye wannan dokoki na akhlaq, mu kuma ƙara da makarimul akhlaq da manzo ya zo da su, domin an aiko shi ne domin ya mana wannan al'amari da yayi ya rage namu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.